Wanda kowa yanzu ya san dai jam'iyyun gaba ɗaya sun sha ƙwaya. PDP gaba ɗaya ta haukace ma babu ita. APC kuma ba na tsammanin talaka mai hankali, in dai ba yana da katin asibiti a Dawanau ba, zai kuma shigar wata APC ma har ya je ya zaɓe ta. Ita kuma wannan dama mai kayan daɗin ba jam'iyya ba ce, wata ƙungiya ce ta wasu mutane da suka kafa kamfaninsu suke ɗan tatsar abin da suke tatsa. Duk wannan jam'iyyun da suke ƙasa suke mulki, ba wanda ba su saba al'umma ba, ba wanda ba su ci amana al'umma ba, ba wanda ba su kwashe kayan al'umma ba. Sunana Honorable Sani Maitama. To, ni an haife ni a unguwar Giginyu da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a nan jihar Kano. 11 ga watan August 1963 na yi Giginyu Primary School. Bayan na gama Giginyu Primary School, na je Gamman Secondary School Kawaji, a inda na gama Gamman Secondary School Kawaji. To, na zo kuma na ɗan fara aiki, daga nan sai na koma makaranta inda na je Benue State, nan ne karatu na certificate course. Bayan na gama certificate course a Makurdi, na dawo Plateau State, Jos kenan, a inda na yi diploma a public administration. Bayan nan na koma Jos har ila yau, a inda na yi HND ɗina a business administration. Na gama HND ɗina a 1992. Sannan na fara aikin gwamnati a 1984. Bayan ina aiki ne na samu damar zuwa don na yi karatu na gama. Na yi aiki da hukumar tattara kuɗin shiga, wato wadda ake cewa Kano State Board of Internal Revenue, a inda a taƙaice na samu kusan shekara 16 na aiki da Board of Internal Revenue. Bayan na bar Board of Internal Revenue, na koma Primary Schools Management Board, a inda na shekara ɗaya da kusan rabi, kusan shekara 2 dai ba kaɗan. Na bar aikin gwamnati a shekara ta 2000, December 31st 2000, na bar aikin gwamnati a matsayin auditor na ƙaramar hukumar Nasarawa. Bayan wannan na ɗan zauna kaɗan na ɗan harkokina, sai kuma na samu aiki da hukumar lafiya ta duniya, wato World Health Organization, wadda ake cewa WHO. Aƙalla ita ma na samu kusan shekara 15 ina aiki da hukumar lafiya ta duniya, wato WHO. Wannan shine a ɗan takaitaccen tarihin makarantata da aiki na kuma. Eh, makasudin wannan tattaunawa, a halin yanzu na tsinci kaina ni ne shugaban wata jam'iyya, African Alliance Party, wato AAP, Great Forever. AAP wato wata jam'iyya ce wadda wasu mutane 'yan mazan jiya masu tunani irin na 'yan mazan jiyan suka kirkiro ta domin a ceto Najeriya daga cikin wannan kangi da muke ciki, wanda kowa yanzu ya san dai jam'iyyun gaba ɗaya sun sha ƙwaya. PDP gaba ɗaya ta haukace ma babu ita. APC kuma ba na tsammanin talaka mai hankali, in dai ba yana da katin asibiti a Dawanau ba, da zai kuma shigar wata APC ma har ya je ya zaɓe ta. Ita kuma wannan dama mai kayan daɗin ba jam'iyya ba ce, wata ƙungiya ce ta wasu mutane da suka kafa kamfaninsu suke ɗan tatsar abin da suke tatsa. Shine nake gaya ma 'yan mazan jiya ne irin su Reverend Olusegun Peters, shine yanzu national chairman ɗin AAP na ƙasa. Su kuma Reverend Olusegun Peters, wato su ne suka ga jiya suka ga yau, suna ɗaya daga cikin mashawartan marigayi Umaru Dikko a wannan lokaci. Manufar wannan jam'iyya ta zo ta kawo 'yan Najeriya sauyi na kuncin rayuwa, babu tsaro, babu duk wani abu da ka sani da Najeriya take da kima da mutuncinsa da yanzu babu shi. To shine mutanen suka haɗu suka ƙirƙiro wannan jam'iyyar domin a kuma ceto Najeriya daga wannan ƙangi. Za ta ba matasa abin yi, za a yi da mata, kowa da kowa in Allah ya so ya yarda. In aka ba mu dama, za a shigar da shi cikin tsari da za a yi abubuwa da dama. To, al'ummar Najeriya, ai shi yanzu ɗan Najeriya ma, wato ko ka kira shi ko ka kira shi, ai da kansa zai to. Amma dai muna kira gare shi domin in ka duba yanayin da aka shiga, duk wannan jam'iyyun da suke ƙasa suke mulki, ba wanda ba su saba al'umma ba, ba wanda ba su ci amana al'umma ba, ba wanda ba su kwashe kayan al'umma ba. To muna kira, muna neman al'umma su jaraba mu, su gwada mu, su ɗora mu a sikeli su ga za mu iya, kuma da ikon Allah za mu iya, za mu kai su ga gaci. Ina mana fata tun daga ƙasa har jiha har local government har mazaɓu, muna roƙon Allah Ubangiji ya ba mu sa'a mu samu mu ci zaɓuɓɓukan mu a 2027 da izinin Allah. Alhamdulillah, wato tura mota ta bula maka ƙura ko ta bula maka hayaki, dama lokacin da ka je tura motar ba kai ka'ida ko ba kai tsada da mai tura motar ba ne. A haukace a makance ka je ka tura masa mota. Amma in dai za ka shigo jam'iyyar mu, ka zo ka zauna da mu, za mu baka abin da ake cewa manifestos na jam'iyyar mu, za ka ga tsare-tsaren mu, za ka ga abubuwan da za mu yi. Daga nan in ka gamsu sai ka shigo mana. Mu tamu da izinin Allah ba wanda za ta ci amana kowa da kowa ba ce. Ina kira ga 'yan Najeriya, particularly jihata ta Kano, da su zo su ba mu goyon baya.
a cikin wannan jam'iyya AAP, African Alliance Party. Su zo su gwada kamar da suka gwada sauran jam'iyyun, suke cewa sun tura mota ta bule su da ƙura. To mu muna neman su ba mu dama su zo su gwada mu. Mu lokacin da motar ta tashi, ai birki za a yi, kowa ya shigo cikinta kamun ta tafi. Ba in ka tura direban ya ɗaga maka hannu shikenan ka yi sallama da shi ba.